Hausawa sun ce da zafi zafi ake menene? Yanzu yanzun nan na gama nawa, shine nace bara in muku bidiyo kuma ku shigo cikin wannan aikin da ake yi, a tofa a ruwa a sha da yamma, sannan a kuma tofawa a ruwa a sha da safe. To yanzun nan na gama nawa na yamma, na yi kurɓa, sai na ce bara in muku bidiyo akan yadda ake yin wannan aikin. Ƴan uwa, duk yadda lamarin nan yake ya wuce duk yanda ake tunani. Fafutuka muke sosai. Duk inda ka ji duk abinda ake bugawa na sirrika, wallahi tallahi kullum ji muke sun yi kaɗan. Bamu jin mun gamsu cewan yadda muke yi ɗin hakan ya kamata muyi. Wallahi tallahi ji muke yi har yanzu abinda ake so a yi ko kaso 1 cikin 10 ba a yi. So shiyasa duk inda aka ji wata falala muke bugawa. Saboda haka ƴan uwa, yi ake yi da gaske, kada kayi wasa, kada kayi sakaci. Harkar duniyan nan ba a samun ta cikin sauƙi kace kana kwance kawai komai zai maka daidai, ba zai yiwu ba gaskiya. In kana tunanin haka, ka yaudari kanka. To a gurguje, shi wannan aiki na tofi ne. Kaga baka da wani uzuri zaka ce ayi abu kaza babu shi. Abinda kawai kake buƙata, ruwa kake buƙata. Yawwa, ruwa kake buƙata, sai kai kanka da zaka yi lazumin. Kaga ba wani uzuri balle mu faɗi wani mahaɗi a ce ka nemi mahaɗi kaza, ka nemi mahaɗi kaza, ka ce ai ni nan inda nake, ƙasar da nake babu mahaɗin nan, ai ni nan inda nake kaza kaza, ko kuma ai ba mu da kuɗin da zan sayi wannan mahaɗin. Duk wannan baka da wani uzuri, ruwa ne kawai. Kuma ruwan nan kowane irin ruwa, kawai ruwa dai ya zamo alma'ul mutlaq, ruwa mutlaqi, wato mai tsarki a kansa, mai tsarkake waninsa. Yawwa, wanda shari'a ta yadda a sha. So in dai ka samu wannan, zaka iya yin wannan aikin da shi a tsawon sati guda. Kuma wannan aiki in ka yi shi, insha Allahu ta'ala, kana shan shi safe da yamma, safe da yamma. Ma'ana ba ɗaya zaka yi ka sha da safe ka sha da yamma ba, a'a, na safe in kayi daban ka shanye, na yamma in kayi daban ka shanye. Ina fata an fahimta. Tsawon sati guda. Suka ce wannan in ka yi shi, insha Allah sayaftahu Allahu alayka fil mali wat tijarati. Da san Allah zai maka fatahi a cikin dukiyarka da kuma cikin kasuwancinka. Sannan kuma Allah zai kawar maka da mu'uzamul ukusat, yawa yawan wannan akasi ɗin, rashin cin riba, rashin ganin ina kuɗi suke tafiya, wan nuhusat, da nahisanci, wa su'ul hazzi, da baƙin rabo. Kai ya zama in wane yayi sai ya ci riba, kai kuma in kai sai ka faɗi. Wal ƙarini, har ma ƙarini, in akwai irin aljani da ya takure mutum, duka Allah zai kawar ma da su. Me za ka yi? Abinda kawai za ka yi, in ka samu ruwa kullum da safe, sai ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim min kulli shay'in mughlaqin, a'udhu billahi minash shaitanir rajim min kulli shay'in mughlaqin, a'udhu billahi minash shaitanir rajim min kulli shay'in mughlaqin. Iyakar abinda za ka karanta adadin sunan Allah kenan 66. Sai ka tofa a cikin ruwan da sai ka shanye, kai bismillah ka shanye. Da yamma ma ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim min kulli shay'in mughlaqin, sai ka karanta ƙafa 66, 66 kenan, ka tofa a ruwan, sai kai bismillah ka shanye. Kai haka tsawon kwana 7. Allah ya datar da mu. Assalam.